Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu na suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Hukuma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da kyau Hafsat, gaskiya kin iya zaɓen wajen zama, zan ga diya da kyau wallahi. Cewar Dr. Nasrin tana gyara zaman handbag ɗinta tare da gyara zamanta da kyau. Wanda zamansu babu wuya wajen ya soma cika da jama'a, aka kuma fara gabatar da 'yan wasu abubuwan kafin a shiga muhimmin taro. Bayan shuɗewar wasu mintuna. Mai gabatarwa ne ya amsa abin magana ya tabbatar da wajen ya hau tsari bisa doka da yadda suke gabatar da tarukansu. Take wajen ya ɗauki saiti, kowa ya ba da hankalinsa kan abubuwan da aka soma gabatarwa. An yi wa manyan baƙi maraba da zuwa, sai parade na musamman da aka shirya saboda sosai da aka fara gudanar da parade ɗin sannan Zara ta ɗan ɗago daga dannawar da take yi ta dubi wajen. Sai abin ya ɗauki hankalinta fiye da yadda ta zata, don wannan shine karo na farko da aka fara parade a gabanta. A natse take bin su da ido yadda suke komai a natse, sannan kuma a tare duk wanda yake wajen sai abin ya bashi sha'awa, ya kuma ƙawatar da shi musamman idan shi ɗin ba ahalin abin ba ne. Suna kammalawa waɗanda za su karɓi ƙarin girma suka soma shigowa da ɗaya da ɗaya, kusan inda ta zauna ɗin yana kallon inda aka tanadar musu domin zama, sannan kuma daura da wajen ƙofa ce. Hakan ya ba ta damar ganin duk wanda zai shigo ɗin. Mutum na shida ne ya shigo. Oh God dear, yau ka canza sosai. Ta ji Dr. Nasrin na faɗa cikin wani irin exciting. Ta ɗan kalle ta kaɗan sanda take ɗaga yatsunta. Sai ta mai da hankalinta ga wanda ke shigowar, ga mamakinta. Ya hangi matar tasa, shi ma kuma yatsunsa yake ɗaga mata a fakaice. Sai ta ji ta aika masa da kisses. Sai ta ga ta aika masa da kisses ya kuma dawo mata da amsa sanda yake samun waje yana zama fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi. Murmushi ta ita ma wanda ya tsaya iya cikin zuciyarta, ko ba a faɗa mata ba. Ta san cewa Dr. Nasrin da mijin nata narkakkun masoya ne. Idanu kawai sun isa baka amsa. Tana shirin ɗauke idanun nata daga wajen ta hangi shigowarsa, wanda shigowar tasa ta daidai da sakin wani take da ya ɗauki hankalin jama'ar da ke wajen. Ta so ƙaryata idanunta da suka nuna mata yadda shigar kakin da ke jikinsa ta amshe shi fiye da duk wani wanda yake sanye da kaki da ke wajen. Hakanan ta so ƙaryata kanta da ta hangi zallar kwarjinin da ke kwance saman ɗaurarriyar fuskarsa da a yau ta ɗan sassauta, daga yadda aka santa zuwa matakin ɗaurewa na ƙasa-ƙasa. Bata san kaki na yi wa mutum kyau ba sai a lokacin. Sai dai ta alakanta hakan da cewa rashin taɓa ganinsa cikin shigar da bata taɓa yi ba ya sa duka ta ga hakan. Sai ta janye ƙwayar idanunta sanda shi kuma nashi idanun ya sauka a kanta, ba tare da ya shirya wa hakan ba. Ya lura da Dr. Nasrin da ke ta aikawa Lieutenant Jafar kallo, wanda a yanzu zai koma matsayin kaftin. Sai ya lumshe idanunsa gami da yin bismillah ya zauna a mazauninsa. Yanayin yadda taron ke gudana kawai ya isa ya sanya wa mutum nutsuwa da sha'awar ganin dukkan abin da ake gudanarwa a wajen. Hakan ya sanya ta jefa wayarta a jaka, ta tattara dukkan hankalinta akan abin da ke wakana. Hakan nan lokaci zuwa lokaci idanunta na sauka a kan shi. Kusan tunda ta san shi, bata taɓa ganin fuskarsa a sake haka ba. Duk da dai ba dariya ko murmushi yake ba, tana jin su Salma na gulmarsa, ita dai bata ce komai ba. Ganin hakan Hafsat ta taɓo ta, wai yau baki ga fuskar sojan ki ta saki ba? Harara ta watsa mata tana ɗauke idanunta, daidai sanda suka haɗa idanu, sai ya ɗauke kansa gami da sake ɗaure fuskarsa ya ɗan juya kaɗan yana yi wa Lieutenant Jafar magana ƙasa-ƙasa. Bayan gama gabatar da komai, abu na kusa da ƙarshe da ya rage shine saka musu igiyoyi da stars daga commanders ɗinsu. Hakan ya sa wajen ya sake nutsuwa, kowa ya sanya idanu ya ga nashi wanda ya zo domin sa. Daki-daki aka dinga bi ana saka musu alamun ƙarin girmansu cike da ban sha'awa, karramawa da kuma girmamawa kan yadda suka sadaukar da ƙasarsu. Ganin yadda suka sadaukarwa da ƙasarsu rai da lafiyarsu. Aliyu Mas'ud Dabo shi ne mutum na biyar bisa layi. Janaral Hamza shi ne zai saka mishi nashi, ya matso kusa da Haidar ɗin, sai dai tsawonsa ba zai iya kaiwa ba ga Haidar ɗin ba. Cikin barkwanci ya maganar a nemo masa abin da zai taka, wanda hakan ya baiwa mutane dariya, musamman Aliyun yayi.
Musamman Aliyun ya da ya duka daidai yadda hannun Janar zai kai ya saka masa, sannan aka ci gaba. Duka sai da aka gama sanya musu sauran jawabai-jawabai sannan aka yi sanarwa ta musamman. Akwai mutum biyar a cikinsu da za a karrama da wasu lambobi masu siffar kwabo da za a rataya musu saboda sadaukantakar gaskiya, riƙon amana da kuma ƙwazon aiki. Bayan wajen ya nutsu aka fara kiran sunayensu. Mutum na farko ya isa wajen sai ya nemi alfarmar iyalin shi ce za ta sanya masa. Duk da cewa shekarunsa sun kusa 40 da wani abin, hakan ya burge mutane. Cikin nutsuwa ta taso ta rataya masa, sannan ta tsaya aka musu hoto ta wuce. Hakan ya sanya aka maida rataye abin wuyan ga iyalan sauran marasa matan aure a ciki kuma mahaifi ko mahaifiya. Abin sai ya dinga ba da ƙawa da burgewa saboda kowace mata in a romantic way take sanya wa mijinta. Tana jin Yusra na cewa gaskiya ne. Ban sake yarda soja akwai shi da son matar shi ba sai yau. Jiba dan Allah abin sha'awa, sun sadaukar da farin cikinsu ga ƙasarsu. Masha Allah, Allah ya dafa wa sojojinmu. Lieutenant Jafar wanda a yanzu ya koma Kaftin Jafar aka kira Dr. Nasrin ta damƙi hannun Zara cikin farin ciki ba tare da mata sani ba. Masha Allah my happiness, lallai yau ranar mu ce. Ta faɗa tana duban Zara. Ita ma Zaran duban ta tana mamakin cikin ranta. Wannan wace irin soyayya ce? Wadda ba ta ɓoyuwa. Sai ta saka wa Dr. Nasrin murmushi kawai na ƙarfafa gwiwa. Ta gyaɗa kai. Thanks, ta ce wa Zaran tana miƙewa a nutse ta sauka daga wajen zuwa inda yake tsaye yana jiranta. Kafin ta ƙaraso tuni ya miƙa mata hannun shi tana murmushi, ita ma ta isa ta ɗora hannunta cikin nashi. Kamar sun manta da tarin jama'ar da ke wajen. Ta amshi abin wuyan ta ɗan rusuna kana ta miƙe ta zura masa. Fuskokinsu ɗauke da murmushi ta juya tana maƙale a kafaɗarsa. Aka musu nasu hoton. Tana jin Salma na faɗin, "Wow, matar nan ta haɗu wallahi." Sam Zara bata damu ba, bata kuma kawo komai ba don bata tsammaci zuwan sunan Aliyu. Bata tsammaci zuwan sunan Aliyu ba, sannan tunda ta ga mama har Abba babba na wajen sun kuma fita cancanta. Sai dai me? Cikin sakanni sunan Aliyu Dabo ya karaɗe abin maganar, wanda kamar kiftawa da bismillah duk sojan da ya kasance junior ɗinsa da ke wajen sai da suka miƙe suka yi salute nashi. Sanda ya sake takowa zuwa inda kowa yake tsayawa cikin nuna zallar girmamawa, da alama akwai alaƙa mai matuƙar kyau a tsakaninsu. Masha Allah, ‘yan uwan da ke kusa ta ji suna furtawa. Limshe idanunta ta yi tana duban wajen yadda suke tsaye. Abin ya ƙayatar da duk wanda yake wajen. Get off, Mrs. Aliyu Dabo. Dr. Nasrin ta soma faɗa wa Zara cikin fara'a yayin da duka su Salma suka yoyo suka sanya mata ido. Kai ta kaɗa wa Dr. Nasrin. Mama tana nan, haka Abba ma. Tashi ki je inna wuro. Ta jiyo muryar mama wadda sam bata zaci ta ji ba. Sai ta miƙe a hankali tana jin wani nauyi na saukar mata. Ƙafafunta suka yi sanyi kamar ba za ta iya tafiya ba, wanda wannan ya ƙara wa tafiyar ta ta zama slow. Hakan sai ya ƙara wa yanayin takun nata ado da wani salo na daban mai ƙayatarwa. Tunda ta taho ya zuba mata idanu da wani salon kallo wanda ba lalle kowa ya fahimta ba. Saif da ke tsaye daga gefen su ya soma masa magana ƙasa-ƙasa. Smiling please, just once. Banza ya yi da shi sai dai idanunsa yana kanta sanda take ci gaba da takowa. Ta ƙi kallon ko da saitin inda yake sai dai tana sauraron Salma da ke bayanta. Da ta ɗan tako mata tana mata magiyar kar su ba da ‘yan uwansu. Sai da ta fara amsar abin wuyan sannan ta juya zuwa direction ɗin da yake tsaye. Saif ne cikin zakuwa ya ce, "Please Zaki, I beg you mana. Ka ga fuskar ka? Don't behave like." Ƙafarsa ya sa ya take ƙafar Saif da ƙarfi, wanda hakan ya sanya shi yin shiru tare da rintse ido. Mugu, ya faɗa yana cije leɓe. Daidai lokacin da Zaran ta ƙaraso gaban Haidar ɗin, sai a sannan idanunsu suka shiga cikin na juna. Kowannensu na iya ganin ƙwayar idanun ɗan uwansa kai tsaye. Taku biyu ta sake yi zuwa gabansa wanda hakan ya ƙara adadin kusancin da ke tsakaninsu. A hankali ta ɗaga hannunta da niyyar zira masa abin, sai dai kuma ina, tsawonta ba zai taɓa kaiwa ba, don kanta daidai ƙirjinsa ya tsaya. Madam, kina buƙatar ƙara matsowa kaɗan don mai gidan naki sadauki ne da gaske ta ko'ina. Duka sai aka sanya dariya, taku ɗaya ta ƙara ta mannu da jikinsa. Ƙamshin turarurrukansu suka soma gauraya da juna, gaba ɗaya numfashinta ya so ɗaukewa. Sosai bugun zuciyarta ya ƙaru.
Ta lumshe idanu tana ɗaga hannunta zuwa saman kansa. Hucin numfashi ta ji sosai na sauka saman fuskarta, hakan ya sanya ta buɗe idanunta. Gaba ɗaya ƙwayar idanunta ta shige cikin tasa saboda rankwaɓowar da ya yi da kansa yadda za ta samu damar saka masa. Sai ya lumshe idanunsa gami da buɗe su lokaci guda still a kan fuskarta. Sanda ta janye nata idanun daga kanshi, karo na farko da ya ga abin da mutane suka sha faɗi, wanda bai taɓa gaskatawa ba sai yau. Ƙwayar idanunta irin tasa ce, mai wata irin zaiba da walƙiya har cikin jinin da ke zagayawa a jikinsa, yake jin yadda tsigar jikinsa take tashi saboda yadda ta mannu sosai da jikinsa. Sanda take sanya masa abin, sai ta soma janyewa bayan a hankali tana ƙara tazarar da ke tsakaninsu. Sai da ta gama sanya masa, sai dai baya da baya take takawa tana jin kamar ba za ta iya juyawa ba, saboda bugun zuciyarta. Madan, kada dai ki koma, ba ki gama sakawa sadaukin naki ba, saboda lambobin yabon nashi da saura. Ta ji MC yana faɗa tare da ƙarasowa daura da su. Ta waiwaya tana duban wanda ke miƙo mata wani abun shigen irin wancan. Sai dai bambancin rubutu. Hannu biyu ta sa ta karɓa, sannan ta jiyo ta duba yadda da ke tsaye, hannunsa saman abin da ta saka masa yanzu. Sai ta sake komawa zuwa inda yake kamar mai sanda. Tana isa gaban shi idanuwa suka mata yawa, sai ta fara ƙoƙarin durƙushewa a gaban nasa. Da hanzari ya sa hannu ya ɗago ta, wanda hakan ya sabbaba mata faɗawa jikinsa gaba ɗaya. So yake ta yi ta gama ta sauka daga wajen saboda yadda ya fuskanci sun yi calling attention ɗin mutane da yawa. Tsintsiyar hannayenta da ke riƙe da igiyar ya kama, yana jin yadda tsigar jikinsa ta zuba har gefen fuskarsa. Sai ya rankwafo kamar ɗazun, wanda hakan ya sa yi wa fuskar ta rumfa fiye da ɗazun. Ya ɗaga hannunta har zuwa wuyansa sannan ya bar ta ta zura. Gaba ɗaya jin jikinta take yana rawa, ta yi baya kamar ɗazun za ta bar wajen, sai ƙafafunta suka lanƙwashe. Ta tafi luhu kamar za ta faɗi, da sauri ya kai mata tafka. Ya samu nasarar riƙo ƙugunta, ya tsaida ta. Ta tsaya sosai, idanunta a nashi, ta sa hannunta ta ɗan zame hannun shi daga ƙugunta, da ta ga kamar baya da niyyar sakinta. Sannan ta juya ta soma sauka daga wajen, wanda tuni tafi ya karaɗe wajen. Ita kuwa ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta isa mazauninta, saboda yadda duk inda ta gifta ake binta da idanu. Haka duk inda ta gifta sai ta ji an yi magana a kansu ƙasa-ƙasa. Beautiful couples, masha Allah, perfect match. Wow, masha Allah da dai sauransu. Bata iya waiwayawa ba bare ta ga wanda ya furta magana har ta isa mazauninta ta zauna tana furta ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tana jin yadda jikinta ta can ciki ya jiƙe da gumi. See love don Allah, no wonder mata ke macewa murskan Aliyu. Madan, kin musu zarafa da kika yi wuf da shi. A nan wajen na ga fuskokin abokan adawa da yawa. Caɗin da su Salma suka jiyo suka yi mata ma ya sa bata samu amsar maganar Dr. Nasirin ba, duk da tana jin bata da amsar da za ta bata ɗin. Sai kawai ta miƙe ta soma ratsawa tana fita daga wajen saboda wani iri da take jin kanta ya har yanzu kuma mood ɗinta bata ji ya koma daidai ba. Tafiya ta kaɗan ta bar wajen da ke da hayaniyar. Gurin akwai ƙarancin zirga-zirga da hayaniyar jama'a sosai. Sai ta samu bayan wata ƙaramar mota ta hau samanta ta zauna saboda ba ta da wani tudu sosai motar. Idanunta ta rufe duka ta shaƙi iska sosai ta kai har cikin huhunta sannan ta fesar. A hankali ta soma bita na abin da ya faru yanzu a wajen. Ba lallai haka suke gudanar da taron ƙarin girmansu ba. Na tsara shi. Sam bata san lokacin da ya ja haka, bata san lokaci ya ja haka ba, tana zaune a wajen har aka tashi taron. Sai a sannan 'yan gida suka fara neman inda ta yi. Sai dai har suka gaji da neman babu wanda ya ganta. Ga kuma wayar ta na wajen Dr. Nasirin, bare su kira ta su ji inda ta yi. Dole waɗanda za su koma a ranar suka yi gaba. Sa'ad jama daga baya suka bi su, aka bar Mustapha ya lalubo ta tunda Haidar ɗin ma bai tafi ba. Tare suka jero shi da abokan aikin nasa suna tafi a hankali da alama tattaunawa suke yi. Hannunsa zuba cikin aljihun wandonsa. Ya zuwa yanzu babu hula a kanshi da alama cire ta yi. A hankali idanunsa ya sauka a kanta, sai ya ɗan zuba mata idanu yana son tabbatarwa ita ce. A haka abokin tafiyar ta sai ya lura da inda yake kallo, shi ma sai ya bi wajen da kallo. Lafiya Dabo? Ya tambaya yana dubansa. Ba komai. Ya amsa masa yana ɗage kafaɗinsa. Ina zuwa. Ya sake faɗi yana nufar inda take ɗin. Sam bata san da zuwan shi ba kamar yadda bata tsammaci zuwan nashi ba.
Kallon ta yi na sakan 2 sannan ya haɗa yatsunsa ya murza suka ba da ƙas-ƙas. Da sauri ta buɗe idanun nata sai ta zube su saman tashi fuskar. Take suka haɗa ido, sai kowa ya janye tashi ƙwayar idanun, sai ta soma yunƙurin saukowa daga saman motar a lokacin da shi kuma ya juya baya kamar wanda baya son ganin saukowar tata. Ya zaro waya daga aljihunsa, "Ka zo maza, ina ta baya." Ya faɗa kawai yana kashe wayar, sannan har ta soma takawa za ta bar wajen. "Kar ki ɗara ko ina, dan idan kika ɓatan da gaske babu wanda za ki kuma wahalarwa." Iya abin da ya faɗa kenan sai ta wayo ta dube shi ta watsa masa harara. Sai dai ta makara, dan tuni ya sake juyawa ya ba da baya, don haka ta ɗauke kanta. Ta samu wata motar daban ta jingina, yayin da shi kuma ya koma wajen abokin aikin nasa da suka taho tare. Suka jera har zuwa bakin motar Haidar ɗin. Ya buɗe ta ya shiga ciki duk da ƙafafunsa na waje, da alama akwai abin da yake ɗaukowa. Zamansa ba daɗewa ta hangi Mustapha ya iso wajen, sai Haidar ɗin ya fito. Ya miƙa wa direban saki suka shiga shi da Mustapha, sannan suka taho da motar inda take tsaye. Cikin salon barkwanci Mustapha ya ce, "Sojiya yallaɓiya, yallaɓai ya ce a kai ki gida." Ko motsa fuskarta ba ta yi ba, bare ta yi murmushi. Ta isa gaban motar, ta buɗe murfin baya ta shiga. Duk yadda Mustapha ya ƙware wajen zolayarta, wannan karan bai ci nasara ba don bata kula shi ba. Wani iri take ji cikin jikinta, mutuwar jiki da muguwar kasala. Gaba ɗaya ba ta marmarin komai sai zaman kaɗaici. Kana kuma ta zauna shiru ba tare da magana ta kowa ba da kowa ba, a haka suka ƙarasa gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.